Sai ya jaraba ta same shi.
Na'am.
To daidai lokacin shi ma lokacin sallah. Shi ma taimama zai yi?
To yana magana wanda ya kwanta bacci da rana sai jaraba ta same shi. To me ya kamace shi, zai yi wanka ne ko zai yi taimama? Idan dai zai iya zuwa ya yi wanka ya yi tsarki ya zo ya samu jami'i a masallaci, to wanka zai. Amma in dai in ya tafi wanka da neman ruwa da yin tsarki, kafin ya gama za a idar da sallah a masallaci, zai yi taimama ya fara bin jami'i. In an idar da jami'i sai ya je yi wanka. Ma'ana ina so in gaya muku cewa ana yin taimama don tsoron kubcewar jami'i, don sallar jami'i wajibi ce. Saboda haka mutukar kaga sallar jami'i za ta kubce maka, sai ka maza ka yi taimama sai ka yi sallah. Ana idarwa sai ka je sai ka ainihin yi wanka. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kamar magana da ake na haɗa farilla da farilla ko kuma sunna da sunna.
Na'am.
Mutum yana nafila.
Na'am.
Sai wani zo ya zo shi zai yi farilla.
Na'am.
Zai iya yin wannan shi nafilan jami'i?
Yake cewa akwai issue na mutum kana sallar nafila a masallaci, wal Allah ya idar da sallah ka tashi kana nafila a lokacin da ya halatta a yi nafila, sai ga wani bai samu jami'i ba, shin ya halatta ya bi ka? Ya halatta, domin an yi wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Mu'az da zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, ya koyi karatun Alkur'ani, sai ya ce da Mu'az, Mu'az ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sa ni in zama limamin mutane na. Ya ce na naɗa ka, ka zama limamin su. Mu'az ya kasance yana zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sallah isha. Idan ya idar da sallah, sannan su kuma suna jiran sa, liman bai dawo ba, sai ya zo su yi alwala a yi ikama, sai ya tayar da sallah. Ina fata an gane. Annabi kuma ya san haka domin yana musu doguwar sallah. Sai suka kawo kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Mu'azu ya zo ya mana dogon karatu, ana dadewa ana sallah na ba a idarwa. Sai Annabi ya kira, sai ya ce a su za ta kuna fata ba tunan ne kake so ka zo Mu'azu da aka kake takura mutane, me yasa ba za ka yi musu da ƙananan surori da kaza ba da sauransu? To sai malamai suka ce sallolin da Mu'azu yake yi guda ɗaya wajibi, ɗaya kuma nafila ce. Wacce nafila, wacce wajibi? Ta bayan Annabi ita ce sallar nafila, dan ba zai yi kai nafila a bayan Annabi ka tafi wani gurin kuma ka je ka sake wata sallar ta daban ba. Kun gane? Ta bayan Annabi ita ce ta wajibi kenan, wacce yake mutanen sa nafila ce. Ina fata an gane. Su kuma suke bin sa. Saboda haka da wannan sai malamai suka ce ya halatta wanda yake mai nafila ya bi mai sallar farilla, kamar yadda Mu'azi ya. Ina fata an gane karatu. Yawwa. To wacce ta bayan Annabi ita ce ta wajibi, ita ce ta wajibi. Wacce da ya yi ita ce ta sunna. Ya fita karatu da jai. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, game da janaba nan. Mutum ne ya tashi da safe sai ya tashi da janaba.
Na.
To sai gudun kar jam'i ya kubce mai sai ya taimama.
Na. Na.
To a daidai lokacin shi kuma ba ma a gida yake ba. To bayan yana tunanin cewa idan ya koma gida yanzu zai yi wanka.
Na.
Sai ya ci gaba da lamuran rayuwarsa. To kawai sai ya sha'afa, sai bai wankan ba, kawai sai ya fita kuma ya bar gidan haka.
Na.
Ya yi sallar azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, duk sai bayan ya zo zai yi isha sai ya tuna. To shi ne wannan hukuncin sallolin nasa da ya na baya?
Na. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha tajawaza li an ummati al khata wal nisyan wa mastakruhu alaihi. Allah ya yi wa al'umma ta rangwame abubuwa kamar haka. Na farko, kuskure, abinda mutum ya yi bisa kuskure Allah ya masa afuwa. Sai kuma annisyan, mantuwa, duk abin da mantuwa ta afka ka yi shi an maka afuwa. Sai kuma abin da aka takura maka aka ce dole sai ka yi. Allah ya kiyaye, kana tafiya sai wani ya tare kai ce ko ka zagi Allah ko a kashe ka, sai ka zagi Allah to baka da laifi, ba za a kama ka da laifi ba, saboda kai a zuciyarka ba ra'ayi, ba ka da son wannan takura maka a kai. To kun ga shi ma wannan ya shiga babu mantuwa, mutum ya manta. Idan da a ce sallar ce ma gaba ɗaya baka yi ta ba ka manta, za ka yi ta ne a duk lokacin da ka tuna ta.
Saboda haka ita ma haka wannan wacce ka yi ta ala ghairi tahara, sai ka je ka yi tsarki, sai ka sake sallah. Ina fata an gane. Da a ce kuma ka yi wa wasu jami'i ba, kai kaɗai za ka sake sallar ka, su ba za su sake sallah ba. Wannan shi ne wanda da sallar mamu take karɓuwa, ta liman ba ta karɓuwa. Ina fata an gane. Wata rana sai na Umar radiyallahu anhu yau mutane jami'i kuma yana da jaraba, ya manta, shi kaɗai ya sake sallah, bai umarci ragowar mutanen da su ainihin sake sallah ba. Allah ya samu dace.
Sallarsa na baya ba zai rama ba.
Na eh Zai rama mana kamar yadda na faɗa.
Sallolin da ya yi.
Sai ya so da ya yi su babu tsarki, amma ya yi bisa mantuwa, to wannan mantuwar ta sa ba za a kama shi da laifi ba, amma zai rama wannan sallolin. Ina fatan ka gane. Na wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Game da niyya ta wankan janaba kenan.
Na.
Daga ina ne mutum zai ƙulla niyya?
To, kamar yadda muka yi magana niyya a farkon babi, nake cewa ita niyya muhallu halqal, a niyya ana kudirce ta ne a cikin zuciya. Babu wani nassi ko wani ƙa'ida ta shari'a da ta ce idan mutum zai aikata ibada sai ya zauna ya ce bismillahi nawaitu kaza, har ba wannan a shari'a. A tarihin da aka rubuta ake kiransa da cewa majmu'un niyyat, wannan molankan kawai wasu suka zauna suka kirkira. Kuma kai da kanka ma ka in muka auna a hankalce, ni ne na zo zan yi sallah, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ni, ya alamu qa'idatal a'yun wa ma tukhfi sudur.
وما تخفي الصدور.
Tun kafin in taho masallacin ma ya san me a cikin zuciyata, me na nufata, me kaza. Amma lokacin kuma da na zo sallah sai na fara gabatar da kaina da Allah. Bismillah da wata salatu dhuhri faradun ada'i ila wa bil imam ma lam yarfa ƙofar nasara Allah akbar. Ka ko ba haka ba? Kai da kanka za ka gane cewa bai kamata a ce ni nake wannan abu ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fata an gane. A gaba wannan a shari'a kawai a zuci. Bari in buga maka misali na bayan lokacin da muka karanta hadisi na mal'amalu binniyya. Kowa a nan gurin yana da ladan halartar majalisin ilimi, cewa duk ladan da wanda ya fito gurin karatu yake samu, kai ma kana samu. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan karatu da muka zauna ibada ne ko ba ibada ba ne?
Ibada ne.
To waye a gida kafin ya taho ya zauna a wani guri ya ce bismillahi da waitu zahabu ila majlisil hadis? Waye? Kaga idan muka ce dole sai a yi dinka ta ayinin niyya, duk wanda bai ba shi da ranar da ake samu kenan. To yadda kai ka taho ɗin nan a zuciyarka ka kudirce ka ce bari in tafi, haka ake niyya ta ibada. Duk wata ibada haka ake mata niyya. Shine hadisin da ya ce innamal a'malu binniyya. Ina fata an gane. Yawa haka kuma malamai suka faɗa, Imam Malik haka ya faɗa, Imam Nawawi ya ce talaffuzi da niyya bid'a ne, bai halatta ba. Allah ya sa mu dace. Subhana na'am, kai ne na ƙarshe.
Assalamu alaikum. Malam, mutum ne nan zai yi wankan janaba.
Na'am.
To kuma yana so ma dai sai zai yi wankan sabulun shi.
Na'am.
Sai ya shiga da ruwan sa banɗaki, ga shi ruwan ba shi da wani yawa sosai.
Eh.
Sai dai gama yin wanke hannunsa, ya ɗora alwalan nan, ya jijjiƙa kan nan nasa, ya komai. Abin da ya rage kawai kwara ruwan a jikin shi.
Eh. Na'am.
To bai haka ba, ya halatta ya fara wankan sabulun shi ma ya kwara ruwan gaba ɗaya? Shi ma wancan ya gabatar mai.
Wai na'am. Wai mutum ne zai wankan jaraba kuma gashi yana so zai yi wanka na jin daɗi na soso da sabulu. To ya halatta ya haɗa su ya yi a lokaci guda? Yadda za ka yi, kamar yadda kuka sani, ana yin wankan jaraba da ruwa mai tsarki wanda bai cakuɗa da komai ba, mai tsarki mai tsarkakewa, ko ba haka ba ne? Ya halatta ka samu ka raba ruwanka biyu, sai ka ɗebi wanda za ka yi tanawuli da shi wajen sanya kumfa da waye a jikinka. A lokacin da ya gama wanke jikinka tsaf, sai ka yi ƙoƙarin wanke hannunka, sai ka gusar da abin da yake fuskarka na kumfa, daga nan kuma sai ka fara wankan jaraba. Kana yin wankan jaraba kana wanke duk wannan abu da goga, ya halatta. Ina fata an gane. To ya halatta ka haɗa kai abu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.